Masu kallo, barkanku da warhaka. Sabbin alƙaluman da aka fitar sun nuna cewa adadin kuɗin shigar da aka samu daga kallon fina-finai a ƙasar Sin a watanni 2 na farkon bana ya kai sahun gaba a duniya. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. An ce a watan Janairu da na Fabrairun bana, gaba ɗaya kuɗin shigar da aka samu daga kallon fina-finai a sinimomin faɗin ƙasar Sin ya kai sama da kuɗin Sin yuan biliyan 10, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 1 da miliyan 460. Sakamakon da ƙasar Sin ta samu a ɓangaren ya nuna kuzari mai matuƙar ƙarfi na kasuwar fina-finai ta ƙasar, tare da shaida cewa tsarin sana'ar fina-finai na ƙasar yana ƙara kyautatuwa. Alal misali, kuɗin shigar da aka samu daga kallon fina-finai a lokacin hutun murnar bikin bazara na sabuwar shekarar gargajiyar ƙasar Sin ya kai yuan biliyan 5 da miliyan 750. A sa'i ɗaya kuma, farashin kallon fina-finai ya ragu da kaso 6% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.